أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki. Kuma yau ma dan wanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. Sai kuma wato likitan namu wanda insha Allahu shine zai mana bayani a cikin wannan shiri namu na yau, shine Dr. Abdulrashid Shehu. Malam, barka da zuwa.
To malam, barkan ku dai.
To insha Allah yan uwa, in dai ba a manta ba, wato shi wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki shiri ne wanda yake ya kasance yana mana bayani akan abin da ya shafi wato lafiya, hanyoyin lafiya, hanyoyin kare shi, cututtuka da dai sauransu. Wanda kuma alhamdulillah likitan namu a kodayaushe yana yin iya bakin kokarinsa ganin ya yi mana bayanin irin nau'in ciwo, batun ciwo, halin da za a yi ƙoƙari mutane su kare kansu daga dukkan irin wa'insu cututtuka da ke samun mutum koko da za su kawo barazana ga lafiyar mutane. To insha Allah yau ma kamar yadda muka saba, likita zai mana bayanin nau'in ciwon koda ne, wato kidney failure, wanda ya kasance cewa lallai ciwo ne wanda musamman al'umma suna yawan fama da shi. To insha Allah likita zai mana shi bayani akan wannan ciwo, sa'annan kuma insha Allah za mu ji shawarwari da dai abubuwan da suka dace. To likita, barka da zuwa.
To assalamu alaikum.
To insha Allah kamar yadda muka gabatar, insha Allah za mu so mu ji shi bayani akan shi wannan ciwon koda wanda ya kasance a turanci ake ce da shi kidney failure.
Na'am. To na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato kidney failure ko kidney disease ko abin nan, cututtukan da suka shafi kwada, na'am, suna da yawa. To amma kama a ce ƙarshen ko kuma wanda ya fi illa shine lokacin da ya zama kwada ta samu matsala kuma har ta kai ga abin da ake cewa failure, wato kaman Ta gaza.
gazawa. Ta gaza.
Na'am.
Wato ciwon suna da yawa, suna da matakai da martabobi haka.
yawa suna da matakai da martabobi da kuma kamar yanayoyi daban-daban.
Yanayi, Na'am, haka.
To amma kamar shi kidney failure shine kamar akwai abin da ake ce ma end stage renal failure, wato ita kidney din, wato kwada, ta kai lalacewanta ya kai kamar kashi 75 ya lalace, ko kuma ba za ta iya
Ba za ta iya aikin da ya dace ba. Na'am.
Kamar aikin da muka sani shine kidney tana yi ko kuma kwada tana yi shine na tace jini, sannan kuma a fitar da fitsari. Daga cikin fitsarin nan akwai abubuwan da ba a buƙata, kamar uric acid da sauran abubuwan da dai jiki baya To saboda haka nan sai a ta wannan hanyar sai su fita.
Da jiki bai da buƙata.
To lokacin da shi kidney din ya lalace, to zai zama baya iya yin wannan aiki.
Wannan Aiki ɗin,
Wannan shine ake cewa a taƙaice kidney failure. To wannan a taƙaice kenan kaman shi kidney failure da kuma zai kasance kenan wannan a ƙarshe dai zai kasance ta gaza.
Wato dai Iya wa'annan hanyoyi din da aka bi koko kala-kala din da shi cutar koda take da shi. To ƙarshe dai wannan shine na ƙarshe.
Na'am, shine na ƙarshe.
Shine na ƙarshe, na'am.
Musamman ma in ba a magance shi ba. Misali idan kaman tana samu, kidney suna samun matsaloli daban-daban. To amma idan misali aka yi samu aka yi magance shi da wuri, to za ka ga ba za a kai ga shi kaman terminal stage na ita matsalan kwada din ba. To wannan dai shine a taƙaice kamar kidney failure ko kuma nau'o'i na ko kuma matsalolin da ita kidney takan fuskanta.
Haka ne. To likita, in ka lura kamar irin wurarenmu, musamman irin ƙasashenmu ko in ce ƙasashen Afirka, za ga mutane da yawa sukan yi fama da irin wannan cuta din da sauransu. To ya kasance cewa kamar irin mutanen da ya kasance cewa suke fama da irin wa'annan matsaloli din, shin daga farko wani irin yanayi ne yakan haifar da shi wannan abin nan din ciwo din wanda zai kasance cewa daga ƙarshe har ya kai wannan abin nan din, wannan shi matsayi mataki na ƙarshe din?
To abin da ke haifar da misali ita kwada ta samu matsala, wato kamar dalilan da ke kawo matsalan kwada suna da yawa. Alal misali akwai abin da ake cewa dalilin injury, wato kaman jin ciwo ita kwada din ko haɗari ko wani dalili, sai zama ita kwada din ta ji rauni.
wani dalili
To sai zama tissue din ko kuma naman sai ka ga Ya lalace ko kuma a hankali sai zama ya samu matsala.
A hankali, Na'am.
Sannan kuma akwai mafi yawa zaka ga musamman wanda suka manyanta suna samun matsala ɗin kamar masu hawan jini, sannan kuma da masu diabetes. Zaka ga Yawa, ciwon sukari.
Ciwon siga kenan.
To zaka ga sai ka ga wannan cutar nasu ya shafi kwada, saboda zaka ga wanda ke da ciwon hawan jini, to gaba ɗaya jikin shi, musamman hanyoyin jinin shi, to jini yana wucewa da ƙarfi. To lokacin da yake wannan, to wannan zai lalata ƙananan hanyoyin jini da suke a cikin kwada, wanda mafiya micro blood vessels yan ƙanana ne. To lokacin da ya kasance jinin yana wucewa da ƙarfi, to zai riƙa faffasa waɗannan ƙananan hanyoyin jinin. To in yi suka fashe, to kaga ita ma ta samu matsala. In kuma ɓangaren kamar diabetes ne haka, to zaka ga su kuma saboda sukari ya yi yawa a cikin jini.
Jini ɗin.
To saboda haka nan ita kwada kuma tana tace kaman jini.
Jini ɗin.
To lokacin da sukari ya zo, to sai ya zama shi kuma sukarin, ko da kofofin sun mai kaɗan, to shi kuma sukarin saboda ya yi yawa sai ƙoƙari ya riƙa fita. Tunda in muka fahimci kwada kaman ake cewa abin tata ne, kamar rariya haka.
kamar na Rariya ne.
Yawa, eh. To lokacin da ya zama sai ya zama suna fita, su kuma molecules din glucose suna da ɗan girma haka. To in suna bi suna wucewa, to sai ya zama wannan matatan sun lalata ta.
Sun lalata na.
Ko kuma ya zama saboda glucose wani lokaci yana depositing a cikin hanyoyin jini, to su ma sai ya zama ya yi depositing a matsalan abin nan, sai ya zama kamar ya toshe hanyoyin jinin. To shi ma wannan zai iya kawa. Sannan kuma masu in still akan masu wasu cututtuka, kamar misali masu sikila. Masu sikila su ma suna yawan samun wannan matsala, saboda su kuma karyewan me zan kira shi, ƙwayoyin jini, red blood cells. To lokacin da suka karyere, to zai zama dole wasu daga cikin abin nan by product ɗinsu, to dole ta hanyar abin nan zai fita ta hanyar fitsari. Shi yasa ma za ka ga wani lokaci jinin ya canza, kai fitsarin nake so in ce ya canza saboda abin da yake ɗauke da shi, sannan kuma kila da ƙarancin ruwan jiki da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
To sai ka ga kamar ya toshe waɗannan hanyoyin, ko kuma ita rariyan da ke tace su, me yake da suna, shi fitsarin. So wannan ɓangaren cututtuka kenan. Har malaria ma, hatta rashin jini, hatta abin da za a ce dehydration, wato rashin ƙarancin ruwan jiki, duk waɗannan wasu cututtuka ne wanda suke da alaka kuma suke da tasiri kai tsaye kan matsalan ita kwada.
ga matsalan Kwada ɗin.
Haka nan kuma in muka koma kan batun kamar cin abinci, ko da ke wannan ba za mu ce cin abinci kai tsaye ba, kamar misali masu shan ƙwayoyin da ba su dace ba, kamar masu ƙwayoyi dai wanda suke shan ƙwayoyi ba da umarnin likita ba.
ba da Umarnin likita ba.
Yawa, da kuma misali kamar yanzu na ga
Ko mu ce 'yan ƙwaya ko?
To ba lallai mu ce wasu 'yan ƙwaya ba, amma dai in mutum yana shan magani ba bisa ka'ida ba, kila ba tare da umarnin likita ba.
To ai Likita, yawa, to ai likita in har mutum yana shan magani ba bisa umarnin likita ba, ka gani yana sha ne a kankin kansa. Kaga shine likitan kanshi, kaga shi kuma ba karatu yayi ba, kuma komai na iya faruwa.
Yawwa, a kankin kansa. To lallai mafiya wannan, musamman mu yankunan mu, wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara wannan cuta din, saboda zaka ga mutum akwai magungunan da kila bai kamata a haɗa su lokaci guda ba, ko kuma a dose ɗin yayi yawa, bai kamata a sha magani mai yawa haka ba, ko kuma ba a ma san yadda ya kamata a sha shi ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Yayi yawa,
To in ana shan shi, shi ma yana kawo matsala. Sannan kuma ga irin wannan ɗabi'ar da muke da ita, mutanenmu musamman Hausawa, na yawan shan maganin zafi, sauyoyi, itatuwa, ganyayyaki da sauransu, wanda ake ce ma herbs, wato da sunan cewa maganin gargajiya.
Itatuwa.
Yawa, itatuwa, ko kuma a ce maganin gargajiya. To wannan yana da babbar illa, saboda duk abin da ka sha idan zai kasance yana da toxins, ko kuma zai kasance akwai abin da jiki baya buƙata. Za ka ga maganin gargajiyan nan baya da wani, ba a je an gwada shi an tabbatar da cewa magani ne na gargajiya yana da za a iya shan shi, ko kuma ga miƙdadan da ya kamata a sha. Kawai dai za a niƙa, za a daka, ko za a menene dai, a jiƙa a ta shan ruwa, ko da ɗaci da bauri da wane ne duka.
Haka ne.
To wani lokaci ba ina cewa maganin gargajiya bai da amfani ba. Alal misali, ƙasashen da suka ci gaba suna da ɓangarorin maganin gargajiya. Za ka ga maganin gargajiya gwamnati ta ba da lasin, ta ba da makarantu, hatta a jami'a mutum zai zo ya karanci abin da ya shafi maganin gargajiya. Shi likita ne amma na maganin gargajiya, kuma zai ba da Sauyoyi, zai ba da komai da komai, amma bisa ka'ida.
Na maganin gargajiya, ƙwarai da Na'am.
Kuma wannan sauyoyin da zai ba da an yi bincike, an ga cewa eh, suna da amfani.
Eh, a ilimance kenan. Na'am. Na'am.
Ba wai kawai daka ake badawa ba.
Haka ne.
Ba za a je kasuwa mai tallan magani ya tallan magani ba a ta sha.
Na'am.
Ba haka ake yi ba.
Na'am.
Saboda haka nan abin inda yana da ka'ida, to da bai da matsala. Hata maganinmu na asibiti zaka ga yana da ka'ida, ko kuma shi ma yana alaka daga irin waɗannan magunguna na gargajiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma saboda an yi bincike an fahimci cewa bai da matsala, to saboda haka nan shan shi bai da illa sosai.
Na'am.
To amma shi wancan sai kaga bai da wannan. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke kashe su ko kuma ke ba da kwada matsala.
Ke ba da matsala, haka ne.
Saboda duk lokacin da mutum ya sha irin waɗannan, to dole zai zama ita kwada ita ke da alhakin ta fidda wannan abin da jiki baya buƙata.
Na'am.
Misali ko ya sha shi da yawa, ko kuma adama asali ma ba magani ba ne.
Eh, na'am.
To saboda haka nan ita kwada ke da wannan. To in ya zama aikin ya mata yawa, ko kuma me yake da suna, wannan abu ma zai cutar da ita.
Na'am.
Tunda in ka kalli tissue ɗin mutum, ba abin nan ɗin shi ba ko ina daidai yake ba.
Haka ne ƙwarai.
Bari in ba da misali, kila ba ya abin zai fi fita sosai.
Na'am.
Alal misali, da hannun mutum zai iya taɓa tashi.
Yaji kenan.
Yaji a hannun shi haka, kila ba zai zafi sosai ba.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Amma lokacin da ya sa shi a harshen shi, ai ya fi zafi.
Ƙwarai da gaske.
Lokacin da misali a ba ma a fata, misali ya sa a bayan hannun shi, kila ba zai ji zafi ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma ya jarraba sawa a hamata mana, kaga jikin ba ko ina iri ɗaya yake ba.
Haka ne.
So saboda haka na akwai wuraren da wurin they are very delicate, kuma suna da they are very sensitive. In ce ban san ya zan ce mishi da Hausa ba.
Eh, haka ne, to suna da yawa, suna saurin tasirantuwa kenan.
They are very yawa, suna da tasirantuwa sosai ga abin da zai cutar.
Haka ne.
Saboda wuri ne mai mahimmanci kuma yana da aiki mai wanda ya dace.
Haka ne. Wanda ya
Saboda haka na shan irin waɗannan magungunan baya da amfani. Ya kamata a san me ake sha.
Na'am. Haka ne.
To sannan kuma kamar akwai abin da ake ce ma immune problems, kamar ko kuma immune disorders, kamar musamman wannan ya fi faruwa a yara.
Na'am.
Wato musamman a yara, kamar misalin za ka ga kamar mun san garkuwar jiki.
Na'am.
Garkuwar jiki sai zama ita kuma maimakon ya zama ta yi fada da ƙwayoyin cuta, to sai zama kuma bisa rashin sa'a sai ta fahimci waɗannan ƙwayoyin ko kuma wasu daga cikin tissue na ƙwada, sai zama ta lalata su.
Na'am.
Wanda wannan kuma ba kila bai da alaƙa da wani abun nan.
Eh, haka ne.
Amma dai
To shi wannan hakan kawai yakan faru ko akwai abin da ke kawo shi?
to mafiya dai ba a tantance me ke faruwa ba.
Eh.
Amma mafiya ya fi faruwa a yara, musamman ƙasa da shekara ƙasa da shekara 10 dai, irin shekara 7, shekara abin da ya ƙasa, abin 5 da 8 haka, abin da ya kama da haka nan, ko ma shekara 2 ko 3 ana iya samun irin wannan.
Eh. To yara jarirai kenan koko? Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Haka ne.
Amma dai mafiya ƙasa da shekara 10 ɗin nan kamar sun fi samun irin wannan.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan.
Haka ne.
Sannan kuma kaman infection misali, akwai abin da yau muna kaman mutanen mu har yanzu zaka ga, duk da dai na lura kamar yanzu abin ya ɗan ragu, kamar urinary tract infections, wato matsalolin fitsari haka, wato infection, cututtukan da suke kama hanyoyin fitsari.
Matsalolin da suke abun nan ɗin fitsari kenan, fitsari, na'am. Cututtuka. Na'am.
Zaka ga kamar misali musamman a maza, zaka ga musamman lokacin da mutum yake yaro za a je wankan tafki, za a je ina ne, za a yi wasa da sauransu. Sannan kuma ma banda wannan ma hatta a makewaye za ka ga babu tsafta.
Haka ne ƙwarai da gaske.
To saboda haka na irin wannan sai ya zama wannan kamar cututtuka sun shiga, kamar abin da ake ce ma ascending infection, wato ya kai har ga kwada din.
Sun shiga. Na'am. Na'am.
To shi ma wannan yana da gayin illa wajen
Haka ne. To likita, ta wurin shi wannan abun nan ɗin fitsarin, to su mata maza ne kai ko su ma mata za su iya ɗauka su mata ma?
su ma matan za su iya ɗauka, su ma za su iya ɗauka.
Na'am.
Amma abin da nake cewa shine kaman za ka ga maza kamar abin da ya shafi irin ɗabi'unsu haka na wankan tafki musamman kila yawa a kogi, za ka ga alal misali yanzu za ka ga na yi za ka ga mutane da yawa, misali hatta waɗanda suka manyanta.
Haka ne. Eh, misali zuwa a je kogi, a je a yi wanka, a duk dai wannan yarinta haka. Eh. Eh. Eh.
Akwai wanda ke gaya mun ya ce man su a yara lokacin da suka yi yarinta, ba kaman namiji ko kuma shi yaro misali a wannan sa'annin, to kaman bai isa ba ne ko kuma bai girma ba ya zama yana fitsari babu jini.
Na'am. Eh. Na'am.
Wanda kuma kaga wannan illa ne, cuta ce ta shiga.
Eh, illa ne ƙwarai da gaske, cuta ne, haka ne.
Kuma za ka ga mafiya lokacin da suka girma, ko da misali bai taɓa kwadansu ba, idan misali mutum suka kai kamar shekara 50, shekara 60, sai ka ga mutum tsoho da shi, amma sai ka ga still wannan abin yana nan jikin shi.
Eh. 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 Eh, na'am. Haka, haka.
Yana nan jikin shi.
Na'am.
Dalili da mai kila yana fitsari ko da ba kullum ba, amma lokaci bayan lokaci yana fitsari da jini.
Saboda me? Saboda cuta ce ta riga ta shiga hanyoyin fitsarin.
Hanyoyin fitsari.
To wannan zaka ga yana iya kaiwa can. To kila wanda kuma sabanin mata, su kila ba sa zuwa wankan kogi da sauransu, su ma akwai inda suke samun irin waɗannan matsalolin haka, kila musamman rashin tsafta da kuma amfani da makewayi, wanda kila in ma an koma maka amfani da makewayi, su sun fi samun irin wannan matsala din akan maza. To suna samun wannan. So amma dai kamar cututtuka irin waɗannan na urinary tract infection suna samun kowane ɓangare, kuma musamman in ba a kula da shi ba, to zai zama ya shafi har zuwa kwada ɗin, kuma lallai yana da illa sosai.
Haka ne. To likita, afuwan, zan sake komawa da kai misalan musamman game da yadda kai maganan shan magunguna irin na gargajiya haka, duk da cewa ka yi mana bayani a irin wa'insu ƙasashe yadda abun ya ci gaba da sauransu. To yanzu ya kamata ya kasance cewa su musamman masu maganin gargajiya ya kasance cewa su ringa diba yanayin magungunan da za su ringa bayan mutane kenan, saboda matsalar koda, aikin da take yi a jiki aiki ne mai mahimmanci, tunda ta ce jini da sauransu, ka gani ba ƙaramin aiki ba ne, ko da yaushe cikin aiki kenan. To yanzu su kamar irin likitoci ko in ce masu maganin gargajiya, irin magungunan da suke bayarwa ya kamata ya kasance su ringa aunawa ne za a ce koko za mu ce, tunda dai kaga gwamnati bata samar da irin wannan ilimi din da za su
ai wannan dama misali harkar kula da lafiya a kowane mataki kuma a kowane yanayi haƙƙin hukuma ne, ba haƙƙin su ba ne. Yanzu misali in ka ce wanda ke sai da maganin gargajiya, ka ce mashi laboratory inda zai bincike, bai san shi ba, kuma bai san ma wani irin bincike zai yi ba. Amma ita gwamnati ta san misali wannan shine bambancin misali abin da za a ce ilimi, wanda kuma in ka kalli masu maganin gargajiya ba za ka ce wai su daina ba ko kuma su bari ba. A gwamnati za ta samar da yanayi wanda za su yi wannan aikin. Kuma za ka ga duk ƙasashen da ka gani, musamman a ƙasashen musulmi, za ka ga kamar abin da ya shafi zuma, abin da ya shafi kayan itatuwa haka, yau da dukansu ana amfani da su.
Irin su habbatu
Amma menene, gwamnati ta shigo ciki kuma ta gyara aikin, kuma ta fahimci cewa wannan aikin yana da al'umma suna buƙatar shi kuma zai taimaki al'umma. To maimakon ya zama an watsar da shi ko kuma an ce a karsi ko kuma a su je su yi kansu wanda ba za su iya yi ba, to gwamnati ita ya kamata ta samar da su, hukumar lafiya ita ya kamata ta samar da su. Misali in ka kalli a arewa muna da wannan, a kudu, a duka faɗin ƙasashenmu muna da wannan, ba ma ƙasanmu ba, mafi yawan Afirka suna da wannan, saboda yankuna ne da suka taso wurare masu wuraren noma, wuraren da ke da ganyayyaki, akwai albarkatu sosai. To saboda haka nan tunda akwai wannan, kuma mutane kila shekara da shekaru suna amfani da irin waɗannan. To kaga misali yanzu tunda ci gaba ya zo, ilimi ya zo, me ya kamata a yi? Ya zama an yi amfani da ilimin nan yadda ya dace. Ba ya zama kawai misali tunda yanzu akwai maganin me yake da suna?
Maganin asibiti Na zamani ba.
Asibiti ba. To sai a ce an yada wannan.
An aje wancan.
Alal barin baka misali, yanzu ga acupuncture nan, na ga misali mutane sun fara sanin shi yanzu. Abinda China suke yi kenan, hatta magani da irin su allurai da wane ne duk sun rage amfani da su, sai dai su yi su turo wasu ƙasashe, amma su suna da
Amma dai su su yi amfani da shi sun rage.
Sun rage. Suna da hanyoyinsu na gargajiya, wannan tsohuwar al'ada da sauransu wanda suka saba amfani da shi. Yanzu kuma sai aka inganta shi, aka daɗa binciken da shi, wanda hatta ma yanzu ba su kaɗai ba, hatta ƙasashe suna, wasu sauran ƙasashe suna amfani da shi.
Da irin wannan hanya ɗin.
To kaga yana da amfani, kuma su ma za ka ga suna da sauyoyin da sauransu, kuma duk suna amfani da su. To saboda haka nan ba wai
Shi mai maganin
mai maganin gargajiya ne misali zaka ce to yanzu ya je ya nemi laboratory ko kuma ya je ya bincike akan maganin da yake saidawa. In ma ka ce to ba inda za
Ba inda zai kuma ka ba shi wahala ne
kuma bai san me zai yi ba, kuma hanyar cin abincin shi ne. To kaga ba za ka ce bari ba. Amma misali sai ka ce kawo maganin ka in tallata, in gwada maka, A bincika maka, ko kuma ka gwada mai yanda zai zo a bincika yanda za a yi da sauransu da sauransu, duka a bashi ilimi da sauransu, sai ya zama ma yanzu ita kamar generation yana tafiya.
a bincika.
Yanzu kila an buɗe ɓangare na jami'o'i da sauransu, zai zama an ci gabantar da wannan ɓangaren. Su kuma wanda suke ya zama ba an kore su ba, a su zo su ci gaba da yi. 'Ya'yansu in suna so su shiga irin waɗannan makarantun, sai zama an ci gaba da abu, kuma abin da ke amfanin da ke cikin wannan an amfani da shi, ba a watsar da shi ba. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Likita, afuwan, ba zan da abun nan ɗinka ba.
Ba komai, insha
Shine to yanzu likita, tunda har mun taɓo wannan bayani, Kafin mu bar wannan ɓangare din, wani kira za ka yi ga hukuma? Tunda ka gani kamar yadda ka faɗa, lallai gaskiya, maganan gaskiya, wani al'amari ne na hukuma. Ya kamata a ce ta shigo ciki ta taimaka ya kasance an samu ci gaban abin kuma mutane an amfana kamar yadda sauran ƙasashe suka yi. Wani kira za ka yi ga hukumomin kasashenmu, musamman kasashenmu na Afirka, za a ga akwai irin wannan ci baya wanda ko da yaushe wani lokaci za a ga irin wannan matsalolin daga wurin mu yake farawa?
To matsalolin hukumomin kasashenmu, za ka ga hatta ma abin nan din shi ma kila za ka ga ana ta fama da yajin aiki da rashin ƙwararrun ma'aikata da likitoci da waye. Kowa yana cewa hatta ma wasu masu kuɗi in ba su lafiya ba su dogara da ƙasansu ba, a'a, sun gwammace su tafi waje. To ƙasashe irin waɗannan shine kawai ya zama abin da za ka shine ya zama abin da ya kamata su yi shine ya zama su san cewa haƙƙin al'umma, haƙƙin lafiya, al'umma suna da haƙƙin kula da lafiyarsu.
Na'am, kamar yadda za a ba su tsaro kada wani abu ya zo ya same su ko a kawo masa hari, to su ma haka za a ba su kariya kada wa cuta ta zo ta same su.
za a ba su Na'am. Kuma ita lafiya misali ba ta da ƙaidi misali, ko kuma hanyar neman lafiya ba ta da ƙaidi akan cewa dole sai kaza za a amfani da shi ko kuma dole sai abu kaza. Duk abin da zai taimaki lafiyar mutum, in dai ba zai cutar da shi ba, to a yi amfani da shi. Magani ne na gargajiya, a magani ne na zamani, magani a fiɗa ne, a me yake da suna, kowace hanya ce, to yana da amfani. Kuma misali kamar mu, alal misali in bada misali, ƙasashen da suka ci gaba da irin wannan yana iya zama musu ma hanyar samun kuɗin shiga.
Kuɗin shiga, na'am.
Misali ya zama waɗannan an inganta su kuma ana fitar da su ƙasashe, kuma lallai za a samu. So saboda haka nan su hukumomin lafiya su samar da hanyoyin bincike na waɗannan magungunan da sauransu, wanda yake da amfani ga al'umma a inganta shi, wanda kuma bai da amfani to a aje shi, a nemo mai amfani sai a yi amfani da shi. Kuma zaka ga yanzu haka hatta abinci cika yanzu zaka ga an koma irin wannan. Hatta abinci za a ce a riƙa cin abinci iri kaza saboda abinci yana da tasiri.
Kwarai da gaske.
To haka nan su ma itatuwan, ko dai wasu magani ne da suna bayar da magani, ko kuma a wasu suna da cutarwa. Hatta magungunan na asibiti zaka ga wani kila ya sha abin da ake ce ma hypersensitivity, ya samu matsala, ko an mashi allura, ko ya sha magani ya yi kuraje da sauransu.
Haka ne.
To kaga kenan ba wai abin da ake yi maganin gargajiya nan bai da kyau bane, a'a, inganta shi ya kamata a yi. Kuma su hukuma su can cewa wannan shine alhakinsu. In suka inganta shi to sun taimaki, sun ƙara inganta harkar lafiya gaba ɗaya, ba wai ɓangaren gargajiya suka taimaka ba, a'a, sun inganta harkar lafiya.
ɓangare
Kuma in suka inganta harkar lafiya to dama alhakin da ke kan hukumar lafiya ne ta inganta lafiyar al'umma. To kaga ba batun an inganta abin da ya shafi gargajiya bane ko ya shafi wasu bane ko a'a, Yawa, an inganta lafiyar al'umma.
lafiya ce aka inganta.
Wato abin da ake cewa primary assignment ɗinsu ne suka yi, ba wai an taimaki wasu bane ko kuma an abin nan ɗin wasu bane. Kuma wannan dama shine amfanin ilimi, ya zama ilimi ba wai kawai a karanta shi ba, tunda zaka ga kaman a makarantu kila akwai abin da ya shafi bincike kan kamar sauyoyi ko itatuwa da sauransu. To amma sai ka ga wani lokaci ba a cika sa abin into practice ba, sai dai kawai a rubuta ko kuma a ɗanyi alama a takarda ko a aje a wani wuri a laboratory, shikenan.
Shikenan.
Ɗalibi ya zo ya gani.
Watakila ma ya ɓace in an aje.
To shikenan, bayan wani lokaci baka ƙara ganin shi.
Haka ne.
Kila ya gama ya samu certificate, shikenan, ya koma gida ko wani abu makamancin haka. Amma ba a samar da hanyar da za a yi wannan ilimin ya zama Aikace ba, kuma ya zama ya amfani al'umma ba.
a aikace.
To wannan ya kamata ya zama su hukumar lafiya da kuma gwamnatoci su yi tunanin wannan, kuma zai amfane su, kuma zai amfani al'umma su, zai amfani kowa ma da kowa, zai amfani bil adama in general. Saboda haka nan yana da kyau a yi, ko kuma ma ya zama lazim ko ya zama dole su su yi saboda taimakon al'umma, kuma is part of their primary assignment.
Haka ne. To insha Allah, yan uwa masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Lafiya Uwar Jiki. Alhamdulillah, yau da likita yana mana bayani akan wato ciwukan da suke shafan koda ne, ko da ke a wata lahajar su ce ko kwada ko koda, duk dai ana amfani da shi. To lallai likita ya mana bayani musamman yadda ita wato wannan koda a jikin mutum take da matuƙar muhimmanci. Ita ce hanyar da ke tace jikan jinin da ke cikin jinin da ke jikin mutum, sannan kuma da abubuwan da ake cirewa na fitsari waɗanda.
Ya kasance ba su buƙatuwa a jikin mutum, sai su fita ta hanyar fitsari. To duk wannan aikin koda ne wanda a koda yaushe, a kowane lokaci tana cikin aiki ne. In ta samu matsala, to akwai matsala sosai ko a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, likita bai ƙyale ba, sai da ya mana bayanin wato ita ma'ana koda ɗin da kuma irin cututtukan da suke fama da ita. To likita, insha Allah, kamar yadda ya kasance kuka mana, duk da cewa a cikin bayanai da kuma tambayoyin da ne ma ka taɓo mana wa'insu nau'o'in cututtuka ɗin, shin ko akwai wani ƙarin bayani dangane da nau'o'in cututtukan da suke ga ita kwada ɗin?
To, nau'o'in cututtuka, misali in za mu ce in general, akwai kamar ita lafiyar koda. Misali, cututtukan gaskiya suna da yawa. Kila akwai abin da za a ce, bari in alal misali, muna da acute renal disease ko kuma acute renal problem haka ko kuma chronic. Wato acute shine mafi yawa zaka ga ya dan samu na ɗan lokaci kankane nan da nan, ko kuma saboda wani dalili, ko ya warke ko wani abu. Mostly infectious ne. Mostly are infectious, wato dalilin ƙwayoyin cututtuka. Wannan kuma ƙwayoyin cututtukan either kamar yadda na ce na urinary tract infections, wanda zai zama kaman local infections ne, ko kuma ya zama systemic infection. Wato alal misali, wanda ya samu misali kamar misali meningitis, wani nau'i na meningitis, kwadar shi za ta iya samun matsala saboda ƙwayoyin cuta ɗin sun shiga gaba ɗaya cikin jiki. Wanda ya samu septicemia ko dalilin wani abu ko wani rauni ko wani abu makamancin haka, to ƙwayoyin za su iya zagayawa hatta cikin jinin shi. To kaga in sun zo wajen kwada za su iya bashi matsala. To irin waɗannan za ka ga idan acute ne misali, ko kuma ƙwayoyin cutan kila jiki zai iya, ko kuma garkuwan jiki za ta iya faɗa da su, sai zama mutum ya samu sauƙi. Na wani lokaci za ka ga wasu ma mutum wani lokaci ma za ka ga mutum bai ma lura ya samu wannan matsala ba. Wani lokaci kuma za ka ga hatta kai an ɗan samu kila har wasu alamomi sun fita, sannan kuma kila har an ɗan nemi magani kila asibiti da sauransu. To wannan kenan. Sannan kuma akwai kamar chronic, wanda kila shi musamman wanda ke alaka da wasu cututtuka kamar da na bayani na cewa kila cutar hawan jini ko cutar sukari ko abin nan, sai ya zama yana dalilin wannan kila a hankali a hankali yana lalata mashi kwada misali, sai ya zama har ya kai wani matakin da za a zama kwadan ta samu matsala sosai, kuma kila ko lokacin an fara ganin alamomi, to dama ya ɗauki dogon lokaci. Shi kuma ake mafi yawa da yana ɗaukan gajeren lokaci ne kuma yana warkewa da wuri. Sannan kuma akwai kamar shi renal failure ɗin da muka yi magana, shine kamar wanda in matakin yayi yawa, to shine mafi yawa zai kai end stage renal failure, wato ya zama kusan kwadan ta gaza gaba ɗaya, wato ƙasa da 15% ne yake aiki, ko ƙasa da 15%, wato kashi 15 cikin 100, kashi 75 kenan, ko kashi abin nan, kashi 85, kashi 85 duka baya aiki, wato ya lalace, wato ya zama kashi 15 kaɗai ke aiki ko ƙasa da haka nan, to sai zama ba za ta iya yin aikin da ya dace ba. Alal misali, kaga kaman inda misali zai shafi ɓangare ɗaya ne ma, to wani ma har ya gama rayuwan shi kila ba zai sani ba, kila ɗayan ɓangaren zai iya compensating, wato zai iya yin aiki a madadin ɗayan.
Haka ne.
To wannan shine kaman nau'o'insu ko kuma matakai na ciwon. In kuma su cututtuka ne, kamar muna da glomerulonephritis da pyelonephritis da abubuwa dai da yawa wanda kila suna da ɗan Yawa.
Suna da ɗan yawa.
To wannan kamar abin da ya shafi infections ne haka da sauransu. Amma dai wannan generally su ne irin matsalolin da ake samu ko kuma nau'o'in ita cuta din, wanda in ya kai har renal failure din, to kuma abu ya ta'azzara sosai, wanda kuma kila mafi yawa a kasashenmu ko kuma a kasashenmu kamar irin wannan zaka ga shi aka fi samu kamar end stage din.
To likita, da yake ana ta mun ishara lokacin zuwa hutun nan ne haka, insha Allah za mu je mun dawo sai mu dora.
To, insha Allah.
Yawa masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, ana cikin wannan shiri na Lafiya Uwar Jiki, kuma yau muna tare da Dr. Abdulrashid Shehu, wanda ya kasance yana mana bayani akan wato ciwon koda, ko in ce ciwon kwada, wanda ya kasance a likitanci akan ce mai kidney disease, ko in ya kai ƙarshe a ce mai kidney failure.
To insha Allahu muna fatan dai za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To za mu tafi hutu, insha Allahu mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.